Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku a cikin shirinmu mai taken Mafatihul Khairat, mabuɗan alkhairori. Allah ta'ala ya buɗe mana su, Allah ta'ala ya shigar da mu, Allah ya rayar da mu akan waɗannan al'amura na alkhairi, alkhairin addini da alkhairin duniya. Ya ku jama'a, lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi alherin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane, ya amfanar da su ta ɓangaren addinin su, ya amfanar da su ta ɓangaren duniyar su. Duk wanda ya zama ya fi amfanar da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi alherin mutane a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duk wata ƙofa ta alkhairi da ta zo ta wajenka, kai ƙoƙarin ka buɗe ta wa al'umma. Shine kuma ma'anan Mafatihul Khairat. Mafatihul Khairat, babu ƙofar da tafi alkhairi kuma tafi girma tafi daraja cikin ƙofofin nan da ake buɗewa mutane na alkhairi fiye da ƙofar fahimtar da su addinin su da ilmantar da su. Ƙofar fahimtar da su addinin su da ilmantar da su. Don haka malamai a nan suka samu darajarsu da falalarsu da kuma abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani da abin da ya zo cikin wasu hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda suke bayyana falalan malamai. Allah ta'ala yake cewa yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ta'ala yana ɗaga darajar muminai daga cikinku. Darajar mumini ta fita wanda ba mumini ba, mujarradin musulmi. Sannan a cikin muminan wanda ya fi ƙarfin imani, darajarsa a wajen Allah ta fi girma akan wanda yake ƙasa da shi, yake da raunin imani. Haka Allah yake cewa wallazina utul ilm, su ma ma'abuta ilimi Allah yana ɗaga darajojinsu, ya ce darajat, darajoji. Kuma in ba ku manta ba, mun ce darasin Mafatihul Khairat yanzu yayi babban kamu ta yadda ya samo littafin nan da bai shahara a ƙasashen Afirka ba, littafin Al'usulu Sitta. Al'usulu Sitta wanda ya fi shahara, littafin mawallafi al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahab ibn Sulaiman at-Tamimi mai takin Al'usulu as-Salasa, shi ya fi shahara. Amma shi wannan Al'usulu Sitta, Mafatihul Khairat ya samo mana shi musamman kuma da sharha da bajamin malamin nan Dr. Haitham ibn Muhammad Jamil Sarhan ya masa cikin shafi 27. Ina isar muku da wannan littafi saboda malamina ne kai tsaye. Ina isar muku da wannan littafi don haka na muku izinin ku ji wannan karatu kuma ku ɗauka ku yada cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ji wannan karatu a yada cikin wannan al'umman da shi wannan littafin bai yadu a cikin ta sosai ba. Allah ta'ala ka yada shi fiye da yadda ka yada Al'usul Salasa. Allah ta'ala ka yi albarka cikin ƙoƙari da malamai suke ta yi na sharha da fito da waɗannan al'amura ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a jima ana amfana da su. Shi wannan malamin shine kuma ya ɗauki ɗaya littafin na Muhammad bin Abdul Wahhab, wato Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid. Ina nufin Dr. Jamil Haitham ibn Muhammad Jamil Sarhan ya ɗauke shi ya sanya masa at-taqsim wa at-taq'id lil qawl al-mufid. Musamman ya ɗauki sharhin malaminsa shi ma Muhammad bin Salih al-Uthaymeen yayi, ya fito maka da fa'idoji at-taqsim wa at-taq'id, irin abin nan da malaman suka saba yi na as-sabr wa at-taqsim, malaman usulul fiqh. Don haka shi ma ya ce at-taqsim wa at-taq'id lil qawl al-mufid. Sharhan nan na Kitabut Tauhid, ka'idojin da suke ciki, fa'idojin da suke ciki, su ne fa ya rarraba maka su, ya tsara maka su cikin table table. In ba ku manta ba, a darasin mu da ya gabata na ce Kitabut Tauhid akwai maluman da suka kalli manufofinsa da babubukan cikinsa, kusan babi 67, suka ce sukan kai su komo cikin wato abubuwa 10, wanda shi wannan malamin shine ya tsara wannan abin domin ya taƙaice maka saƙon Kitabut Tauhid. Kaga yana cewa قبل البدء بدراسة أي كتاب ينبغي قراءة المقدمة والفهرس لمعرفة مضمون الكتاب وطريقة التأليف وتصور الكتاب كاملا، وعليه فيمكننا تقسيم كتابنا هذا إلى 10 أقسام. Sharhin da yayi wa Kitabut Tauhid ya ce za a iya kasa shi kashi 10. Muqaddima, babi biyar na farko duka muqaddima suke. Sa'an nan Tafsirut Tauhid babi tara ne su kutum, daga babi na shida har zuwa babi na 14. Butlanu ibadati masi wallah babi guda huɗu har zuwa babi na 18. Sai kuma sababu kufri bani Adam babi huɗu, sun tattauna kan sabubban da suka sa 'yan Adam suka kafirce, har zuwa kenan babi na 22. Sai kuma babi ko kuma kashi na biyar shine dahdu hujjati man yaqulu inna shirka la yaqa'u fi hadhihi al-umma aw fi jazirati al-arab, babi ɗaya. Sai kuma Kashi na shida a cikin kaso guda 10 ɗin nan, al'amalu shaitaniya. A cikin Kitabut Tauhid akwai babi bakwai wadda suke magana akan ayyuka na shaidan, kamar su sihiri, su bokanci, su warware sihiri da sihiri, su camfi, su ilimin taurari, su alistisqa bil anwa. A taƙaice nan ma babi guda bakwai. Sa'an nan sai amalul qulub, su kuma babi guda tara, duk ana magana ne kan ayyukan zuciya wadda suka hada da son Allah, su tsoron Allah. Wa min nasi man yattakhidhu min dunillah yuhibbunahum ka hubbillah innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'a. Tawakkali ga Allah, rashin aminta daga makircin Allah, haƙuri kan ƙaddarar Allah, riya, a'a, mutum ya nufi duniya da aikinsa na lahira, wadda zai yi biyayya wa malamai ko shugabanni wajen haramta abin da Allah ya halatta ko halatta abin da Allah ya haramta. To wannan ya riƙe su ababen bauta koma bayan Allah. Sa'an nan faɗin Allah yuriduna an yatahakamu ila tagut. Waɗannan babi guda tara duk suna magana ne kan amalul qulub, wadda shine kashi na bakwai. Sai kuma tauhidul asma wa sifat, babi guda ɗaya aka yi, babu man jahada shay'an min al-asma'i wa sifat, shine babi kuma na 40 a cikin Kitabut Tauhid. Sai kuma ɓangare na tara a littafin a cikin kaso 10, almanahi al-lafziyya wa shirkiyya, nan kuma babi 29 na Kitabut Tauhid. Duk za ga cewa ababe ne da Allah ta'ala ya hane mu aikata su, wadda suke da alaka da tauhidin mu, wadda za su iya kai mutum zuwa ga bid'a ko zuwa ga shirka. Babi 29 su kutum, wato tun daga babi na 41 har babi na 66. To sai kuma khatiman littafin, wadda babi ɗaya ne, babu qaulillahi ta'ala wa ma qadarullaha haqqa qadari. To kaga ko a wannan yadda aka kalli babukan Kitabut Tauhid guda 67, aka ce maka dukkansu sun kai sun komo ne cikin kashi 10 ɗin nan, kaga akwai wani abu na takaicewa mutum wato hanya mai tsawo, hanyar ilimi. To haka wannan malami ya bi a sharhinsa da ya yi a wannan littafi Al-Usulu Sitta, Sharhul Usul As-Sitta. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka cikin karatunmu ga wannan sharhi, kuma Allah ta'ala ya yada wannan littafi a cikin wannan al'umma. Farko dai shi Muhammad bin Abdul Wahab abin da ya fara da shi a littafinsa Al-Usulu Sitta, kamar yadda a cikin Al-Usulu Thalatha a can yana cewa in an tambaye ka menene asali guda uku wadda ya zama wajibi mutum ya san su sa'an nan ya yi aiki da su, ka ce shine ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Kaga da haka kitabu Al-Usul Thalatha ya fara. To wannan kuma malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Qala al-musannif rahimahullah bismillahir rahmanir rahim. من أعجب العجائب وأكبر الآيات الدالات على قدرة الملك الغلاب ستة أصول بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظنه الظانون، ثم بعد هذا غلط فيها كثير من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم إلا أقل القليل. Wannan shine matashiya da Muhammad dan Abdul Wahab ya fara littafinsa Al-Usulu Sitta, wadda muke ce masa tuwasa ko tushe tushe ko ginshiƙai guda shida na addini, wanda Allah ta'ala ya yi bayanin su a littafi Alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jaddada wannan bayanin a cikin sunnarsa, sai bayani biyun suka tafi layi ɗaya, ya zama sunna tana ƙara tabbatar da wato abin da Qur'ani ya zo da shi, tana sake fito da wasu fiskoki da zaka sake ƙara wato zaka ƙara sake zaka sake wato fahimtar yadda Qur'ani da sunna suke tafiya a layi ɗaya. To a taƙaice malam farko ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya fara da bismillah, sai ya ce min a'jabil ajaib, yana daga manyan ababen mamaki, wa akbaril ayati dallati ala qudratil malikil ghallab, yana daga manya-manyan ayoyi da suke nuni akan ikon mai mulki mai rinjaye, manya-manyan ayoyi da suke nuni akan mulkin Allah da kuma ƙudurar mai mulki mai rinjaye, shine akwai ginshiƙai tuwasa guda shida, ya ce sittatu usul. Waɗannan asali guda shida da zai ambata mana a wannan littafi, lallai a cikinsu akwai ababen mamaki. Allah ya yi bayaninsu, ya yi bayaninsu, ya yi bayaninsu, an nannaga bayani, an jaddada shi ta wannan fiskan, an sake fitowa ta wancan salon, an fito ta wannan salon a Ƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sake fito da su fili, amma kuma sai gashi al'umma kai da dama daga cikin waɗanda suke jin cewa su ne zakakurai, su ne azkiya, su ne masu fahimta a duniya a baya, irin su philosophers da sauransu, sai ya zama sun kasa gane wannan. Sai aka samu waɗanda suke jin suna da wato fahimta a layin hankali, irin mutanen da zaka kira su Jahmiya da Mu'tazilawa, suna jin ai su an ba su zaka'i, kamar yadda Ibn Taymiyya yake cewa utu zaka'an wa ma utu zakatan fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in iz kanu yajhaduna bi ayatillah. Lallai in ka kalli ba mu'tazile Mutum ne wanda yake iya ƙoƙari wajen amfana da ƙwaƙwalwarsa. Suna da wannan. To amma kuma tun da Allah bai ba su tsarkin zuciya da tsarkin hali ba, sai ya zama ƙwaƙwalwar tasu ta zama musu dalilin ɓacewa. Maimakon su tabbatar wa Allah abin da Allah ya tabbatar wa kansa, sai suke ga sai dai a kore wa Allah abin da Allah ya tabbatar wa kansa. To kaga ba su samu tsarkin hali ba. Don haka akwai azkiya'ul alam waɗanda suna cewa su ne suka fi kowa a duniya ƙwaƙwalwa. To amma kuma gashi abin Allah ya yi bayaninsa, bayanin da wawaye a cikin mutane ma, amawa a cikin mutane, marasa ilimi a cikin mutane, su ma wannan bayanin za su fahimce shi da kyau, za su gane shi. Salon Ƙur'ani bai ɓoye mana komi ba, ya fito da komi a bayyane, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa haza bayanun linnasi wa hudan. Wannan wato bayani ne ga mutane, Ƙur'ani bayani ne ga mutane, Ƙur'ani shiriya ne. Sai ka ji an ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, wato shiriya ne ga masu takawar Allah. Allah ta'ala ya ce wal kitabil mubin, ya rantse da littafi mabayyani, duk hukunce hukuncensa da dokokinsa da ginshiƙansa da tuwasan da suka zo a cikinsa da shari'o'insa a bayyane suke. Wato bayanin da Allah ya ta yi a cikin littafinsa abu ne da wadda ya fi kowa rashin fahimta da dolantaka da waye shi ma ya kamata ya fahimci wannan bayanin. To amma sai gashi waɗanda su kuma suna riya cewa su suka fi kowa ƙwaƙwalwa, su kuma sai Allah ya ƙyale su da kwakwalen nasu, sai suka ɓace suka kauce ga daidai da Allah ta'ala ya nufa da bayaninsa, ya nufa da saukar da Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufa ta hanyar bayanansa. Don haka malam ya ce min a'jabil ajaib, wallahi yana daga cikin manyan ababen mamaki, wa akbaril ayat, sa'an nan yana cikin manyan ayoyi wadda suke nuni akan ikon mai mulki mai rinjaye. Saboda hakan yana nuna mana kawai shiriya ta Allah ne, yana shiryar da wanda ya ga dama. Gashi wannan yana da ƙwaƙwalwa, yana da tunani, yana da diddigi, yana da wasu abubuwa na wannan, amma kuma sai ya kasa gane daidan da wanda ba shi da ƙwaƙwalwa irin tasa ma an masa bayanin da ya kamata ya fahimta. Allah ta'ala da yake magana akan shirka ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Allah yake ce an buga misali, ku saurara wa misalin da Allah ya buga. Allah ta'ala a cikin Alkur'ani yayi ta buga misalai, ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Yake cewa waɗannan misalai ne da muke bubbuga su ga mutane, amma ba wanda ke hankalta daga misalan da Allah ya buga sai masu ilimi. In Allah ya yi misali a cikin Alkur'ani sai ni da kai muka karanta ba mu gane ba, to mu ji cewa ba ma daga cikin masu ilimin da Allah yake cewa su ne suke hankaltan misalan da Allah ya buga musu. To kaga Allah yake cewa an buga misali, ku saurara ku ji wannan misalin. Lallai waɗanda kuke roƙa koma bayan Allah, lallai waɗanda kuke bauta musu koma bayan Allah, wallahi ba su halicci daidai da ƙuda ba, kuma ba za su iya halittan daidai da ƙuda ko su halicci daidai da gero ko dawa ba, ko da dukkansu sun haɗu don yin haka. Wani a ce yana bautan mala'ika, ko wani yana bautan annabi, ko wani yana bautan gunki, ko wani yana bautan son zuciya, ko wani yana bautan wannan ko wancan, kai wani yana bautan saniya, wani yana bautan bera. A duniyan nan akwai masu irin wannan. Su ne kuma za ga cewa suka kera mana su jirage. Kaga mutane ne da Allah ya ba su kwakwale. Kai mamakin yadda mutane suke a duniya da yadda Allah ya ba su sanin wato sirri da abubuwa na halittan sama da ƙasa, kamar yadda Allah yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Allah yake cewa da sannu za mu yi ta nuna musu ayoyinmu a cikin sararin samaniya da kuma a karan kansu. Allah zai nuna mana ayoyi a cikin ilimin geography, cikin ilimin halittan sama da ƙasa da yadda Allah ya halicci halittunsa. Kaga an samu ilimi sosai. Mutum ya tafi duniyar wata, ya tafi kaza, ya je ya yi sati, ya je ya ɗau dogon lokaci yana ta nazari a wani yanayin da shi ya tsara wa kansa yadda zai tafi irin wannan wajen, wurin da a ce ko akwai oxygen ko babu oxygen. Kamar yadda Allah da yake maganan hawa sama ya ce ka annama yas'adu fi sama faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka annama yas'adu fi sama. Allah ya ce duk wanda Allah ya nufi ya shiryar da shi to zai buɗe ƙirjinsa ya cusa masa musulunci. Wanda Allah kuma ya nufi ya batar da shi zai sanya ƙirjinsa ya zama yana da kunci kamar mutumin da yake hawa sama. Ashe kenan akwai wani gaci da mutum zai je inda zai rasa oxygen sai ta jin yana da matsala saboda baya samun numfashi.
To kaga Allah ta'ala ya ba su duk wannan basiran, suke yin su jirgin sama, su hau kumbo, su yi kwamfutoci, su yi kyamarori, su kera motoci, su kera mashuna, su kera wayoyi, ababe da yawa wadda suke nuna ɗan adam ma wato Allah ya buɗe masa abubuwa da yawa. To amma sai gashi wadda suke hakan sai suka kasa gane cewa akwai wanda ya kera abin da ya fi nasun, ya kera sama, ya kera su, shi ya ce shi ya kera su, ba wanda ya ce shi ya samar da su. Kuma ya gaya musu cewa, ya gaya mana gaba ɗaya, ya yi mu ne don mu bauta masa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Kwakwalensu ya tafi ga al'amuran duniya, amma kuma bai tafi zuwa ga muhimmin abu na bautan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da damansu sun mutu akan shirka. Kaga an ba su me ƙwaƙwalwa, amma kwakwalwan bata amfane su ba, bata amfane su ba. Duriba mathalun fastami'u la, ana so ka ji ji na ɗaukan izina. Innal ladzina tad'una min dunillah, wanda kuke roƙon su kuke bauta musu koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, in sun haɗu, inda su suka yi jirgi, suka yi mota, suka yi duk abin da suka yi, to wallahi ba za su iya halittan kuda ba, ba za su iya halittan gero ba. Wala wijtama'u lahu, inda dukkan su za su haɗu don yin wannan, ba za su taɓa yi ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, idan da kudan zai ɗauke musu wani abun su, in Allah ya kaddara ba za su iya kwatowa daga wajensa ba. La yastanqidhuhu minhu, ba za su iya kamo shi su kwato ba. To ku zo kuna bautawa irin waɗannan allolin. Allah ya ce da'ufa at-talib wal matlub. Bautan Allah shine daidai, bautan waninsa ko ma wane ne shi, tun daga al'arshi har ƙarshen ƙasa, in ka bauta wani koma bayan Allah to kayi barna. Bautan Allah shine daidai, kuma shine ma'ana la ilaha illallah. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Duk abin da ake roƙo koma bayan Allah, duk abin da ake bauta koma bayan Allah, wallahi barna ne, bai cancanci wannan lamari ba. To a taƙaice malam daga farko gabanin ya ambato mana wannan ginshiƙai guda shida, ya ce akwai ababe guda shida da Allah ya yi bayanin su dalla dalla, amma sai ga wasu masu ƙwaƙwale su kuma sun kauce wajen fahimtar daidai a kansu, sun ɓata. Min a'jabil ajaib wa akbaril ayati dallati ala qudratil malik al ghallab. Wannan kuma abin da zai nuna maka shine ikon Allah, da yadda wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda ya batar, man yahdillahu fa huwal muhtadi, man yudlilillahu fala hadiya lah, wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Duk wanda Allah ya batar da shi, wallahi babu mai shiryar da shi. Allah zai bar su cikin fagauniyarsu, cikin batansu, suna fagauniya, suna ta kai komo, sun kasa gane daidai din. To a taƙaice malam yake cewa waɗannan ginshiƙai guda shida wanda bayyana Allahu ta'ala bayanan wadihan, Allah ya yi bayanin su bayani a fili, lil awam, wadihan lil awam, har mutanen da ba masu ilimi ba in ka zaunar da su ka musu bayanin nan za su fahimci sakonnin ayoyin. Fauqa ma yadhunnuhu dhannun, fiye da yadda duk mai zato yake zato, wato abun a fili yake. Amma thumma ba'da hadha, bayan bayanin Allah, ghalita fiha kathirun min azkiya'il alam, sai aka samu da yawa daga cikin waɗanda suke cewa su ne masu kwakwale a duniya sun samu ghalat, sun samu akhta fadiha, sun kauce wa daidai. Wa uqala'i bani adam, masu hankali zakakurai na yan adam, illa aqallal qalil, sai yan kaɗan. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne suke wa'astuwa. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, mafi yawan mutane duk kwaɗayinka na su shiryatun su zama masu imani, su zama ba kafirai ba, to wallahi ba za su zama masu imanin ba. Saboda haka Allah ya hukunta. Shi yasa qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne suke wa'aztuwa, kaɗan ne masu hankali a cikin mutane. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka kalli duniyar mu a yau, ka kalli ƙasar China da abin da take da shi na percentage mai yawa na mutanen duniya, ka kalli sauran ƙasashen kafirai irin su ƙasar Amerika, su ƙasar Birtaniya da manya-manyan ƙasashen Faransa da sauransu da Rasha, za ga cewa tsiraru ne musulmai in an kwatanta da waɗanda ba musulmai ɗin ba. Kaga su ne masu kuma kwakwalen da suke ƙere-ƙeren nan, amma sun kasa gane muhimmin lamari. Bayan kuma halittar sama da halittar ƙasa da halittar mu da halittar dukkan halittu ya zama wajibi ya nuna mana, ya nuna musu cewa wanda ya samar da waɗannan halittun shi ya cancanci a masa bauta, shi ya cancanci a masa bauta. To da wannan malam ya fara, ya ce sittatu usulin, sai daga baya kuma ya fara ɗaukan asali na farko daga cikin waɗannan guda shida ɗin, wanda in ba ku manta ba a karatunmu na baya mun kawo su a dunkule. Akwai wanda zai iya tuna mana su, waɗannan ginshiƙai tuwasa guda shida a dunkule, kafin mu shiga karatu na dalla-dalla a kansu? Asali na farko daga cikin waɗannan guda shida shine al-ikhlasu wa bayanu diddihi wa huwa shirk.
Allah ya yi bayanin nan dalla dalla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan ikhlasi da tauhidin Allah, sa'annan kuma ya yi bayani akan kishiyan haka, shirka wa Allah ko kafircewa Allah ko munafirci wanda suke yin hannun riga da tauhidi. Qur'ani a cike yake da wannan lamari, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cike suke da wannan lamarin fiye da duk yadda mai zato yake zato. Wato dalla dallan bayanai akan wannan al'amura ya wuce dukkan tunani. To amma kuma ga da yadda lamarin yake. Na biyu shine har haɗa kai, haɗuwar kan al'umman musulmai a cikin addininsu, su haɗe kansu su kuma nisanci abin da yake shiyanci haka, shine rarraba a cikin addini, rarraba kai a cikin addini. Alijtima'u fi din wan nahyu an tafarruqi fi. Wannan shine tushe na biyu. Tushe na uku, as-sam'u wa ta'a, ji da biyayya ga shugabanni, liwulatil amr, wa didduhu al-khuruj wal isyan. Kishiyan ji da biyayya kuma shine wato ficewa biyayyan shugabanni da fito na fito da su da yakansu, kamar yadda sau da yawa a tarihin musulunci tun a khalifancin Uthman, a khalifancin Ali, an yi ta samun wanda suke fito na fito da shugabanni har su yaƙe su, waɗanda ake kiransu khawarijawa. To a taƙaice maslahan al'umma ta addini da duniya tana nan cikin ji da biyayya ga shugabanni cikin abin da suka umurta wanda bai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sa'annan kuma an hane mu ficewa daga biyayya a gare su ko saba musu matuƙar ba sun kira mu zuwa ga sabon Allah ba ne. Tushe na uku, na huɗu, wanda shi ma Allah ya yi bayanin sa dalla dalla, hadisai sun zo da bayanin sa dalla dalla. Alqur'ani cike yake da bayanin haƙiƙanin ilimi da malamai, bayanul ilmi wal ulama wal fiqhi wal fuqaha. Kaji ana maganan yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ta'ala ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ta'ala yana magana har akan karen da aka bashi training ya zama ya samu ilimi ba zai daidaita da karen da bai samu training ba wajen farautar da za su yi. Wannan ya farauto maka abu ka tura shi da bismillah ya kamo maka abu, daga ƙarshe ka samu abun a mace amma ya halatta ka ci saboda ka tura shi da bismillah, shi kuma ya kaso maka shi. Yayin da in kuma ba a yi haka ba, ba a ba da training wa karen ba, don haka za ka tura da bismillah ba zai je ba, kawai da ya je ya kamo kafin ya gama cinyewa ka kame, sai a ce ba za ka ci wannan ba. A taƙaice har cikin dabbobi mai ilimi ya bambanta da wanda ba shi da ilimi. Allah ta'ala ya fito da al'amarin ilimi, musamman kuma ilimin sanin Allah da ilimin sanin addinin Allah da ilimin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ilimin shari'a. Sa'annan kuma an gaya mana wasu nau'ukan ilimi masu amfani a cikin Alqur'ani, an yi ta isharori kan wasu, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Kaga wani ilimi ne na geography, ilimi ne na sciences. Wato Allah zai ta nuna mana ayoyi a karan kanmu har sai gaskiya ta bayyana wa mutane, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, sai ya bayyana cewa Allah shine abin bautan gaskiya. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Kaga Allah yayi ta mana isharori zuwa ga irin waɗannan ilmumuka masu amfani. Sa'annan kuma an mana bayanin waɗanda suke sa rigan maluma, wa didduhu man tashabbaha bihim wa laysa minhum. Sa'annan asali ko tushe na biyar a cikin wannan littafi, bayanu man hum awliya'ullah, su wane ne waliyan Allah. Kullu mu'minin taqiyyin fa huwa lillahi wali, in awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah yana cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kaga Allah ta'ala yana ta gaya mana su waye waliyansa. Akwai kuma awliya'u shaitan. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah shine majibincin muminai, Allah shine waliyin muminai, yana fitar da su daga dufai zuwa ga haske. Su kuma waɗanda suka kafirta, wato ɗagutu, kafirai, ɗagutu su ne majibintansu. Kafirai suna jibintan ɗagutu wanda ba Allah ba, ababen da suke bauta musu koma bayan Allah. Su kuma suna fitar da su daga haske zuwa ga dufai. Allah ya ce su dai kafirai su ne ma'abuta wuta kuma za su dawwama a cikinta. To kaga Allah ya gaya mana duk mai imani, duk mai takawa to yana da wilaya ta Allah, shi waliyin Allah ne. Amma wanda kuma zai aje imani, zai aje ibada wa Allah, ya ce ai shi ba sai ma yayi azumi ba, shi bautar an kai wani gaci da ta sauka a kansa, to kaga wannan waliyin shaidan ne. Ko da ya ce shi waliyin Allah ne, wallahi billahi tallahi wannan waliyi ne daga cikin waliyan Shaidan ba waliyin Allah ba, saboda Allah ta'ala ya yi bayanin waliyansa, ya ce in awliya'uhu illa almuttaqun. Ba kowa ba ne waliyan Allah face masu takawa, masu bin dokokin Allah, masu aiki da umarninsa, masu hannuwa da hanin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka allazina amanu wa kanu yattaqun, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, shine cikakken definition din waliyan Allah, wadda Allah da kansa yayi wannan a cikin waɗannan ayoyi da muka ambata. To a taƙaice, bayani akan su wane ne waliyan Allah da kishiyansa waliyan shedan, Qur'ani da sunna a cike suke da wannan. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya wanda ake kiransa hadithul wali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allah ta'ala da kansa yana cewa, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Allah ya ce duk wanda yayi adawa da waliyina, majibinci na, masoyina, kai kuma ka sa shi a gaba, ka kafa masa kafan zuƙa, ka zama kana cutar da shi, kana adawa da shi, Allah ya ce yana shelanta maka ka zo ka yaƙi da Allah. Ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Ba abin da mutum zai kusanci Allah da shi fiye da farillun Allah, abin da Allah ya farlanta wa bayi. In kana so ka zama cikakken wali, to ka fara runguman farillanka. Ba abin da zaka kusanci Allah da shi har ka zama waliyinsa fiye da farilla. Kaga wanda zai yi watsi da farilla kuma ya ce shi waliyin Allah ne, sai dai waliyin shaidan. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana ta kusanta ta da aikata nafilfili ƙari akan farillansa face Allah ya so shi, ya zama cikakken waliyin Allah. Fa idza ahbabtu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, zan kiyaye masa jin da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bih, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake damƙa da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa da yake tafiya da ita, duk sai Allah ya kiyaye masa. In ya roki Allah, Allah zai bashi. Idan ya nemi tsarin Allah, Allah zai tsare shi. Abu na shida, wanda shine na ƙarshe cikin waɗannan tuwasa, shine neman shiriya daga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kishiyan hakan kuma shine kin neman shiriyarka daga Alqur'ani da sunna, wadda wasu kuma fagauniya suke, suna ta tafiya wurare daban-daban, wa'annan za su samu shirye su, kuma wallahi ba za su taɓa zama shiryayyu ba in dai ba Qur'ani da sunna ka runguma ba. Alkitabu was sunna, sunna sak, biɗa sam. Saboda ana nuna min lokaci yayi, a nan za mu tsaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.